المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa ushakan nabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dukan yabo Allah tabaraka ta'ala, tsira da aminci su dawoma ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya raya mu bana ma Allah ya kawo mu ga wannan munasaba mai tarin albarka, duk da yake ta zo a cikin wani yanayi wanda muna cikin makoki. Wanda ba dan an riga an sa wannan lokaci wajen kusan wata 2 da suka gabata ba, da kuma kasancewar mun riga mun share makoki na karɓar ta'aziyya, da ba zai yiwu a gabatar da wannan munasaba a wannan lokaci ba. Munasaba ce wacce ta zo mana da fuska guda biyu. Ta zo da wannan munasaba ta wannan babban rashi da muka yi na wannan ɗan uwa masoyi tsayayyen jajirtacce akan hidimar wannan tafarki, akan hidimar tafarkin Allah, tafarkin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wato Malam Dr. Abubakar mai jan baƙin karatun Ashifa, wanda mu muka fi saninsa da Malam Ɗan Jika, wanda wannan suna ne wanda malam ne ya sa masa shi, saboda a matsayin jika yake a wajen Amirin Jeshi ta wajen kakarsa da ta haifi mahaifinsa, Gwaggo ta Masar. Allah sabunta musu rahama. Amin. Shi Malam Ɗan Jika, Dr. Abubakar, na koyar da shi a makarantar sakandare, ɗalibina ne a sakandare, makarantar Aliya wacce take a Shahuci. Kuma ɗalibina ne har wa yau a makarantar da nake koyarwa ta matasa a masallacin Jami'ul Bazil Ashhabi a nan gidan Ƙadiriya tun a rayuwar Amirul Jeshi. Makaranta wacce Allah ya albarkance ta da albarka Amirul Jeshi, aka buɗe ta da umarni na Amirul Jeshi a wannan masallaci na gidan Ƙadiriya, da muna kiran wannan gurbi da nake zama nake bayar da karatu ga 'yan uwa matasa, muna kiran makarantar da Darul Ulumi. An haife shi miladin Sayyidina Isa shekara ta 1970 a watan 6, kuma Allah ya karɓe shi Milaji shekara ta 2025 a watan uku. Da haka kenan ya samu rayuwa a wannan sarari shekara 54 da wata 9. Allah gafarta masa. Matashi ne wanda ke haziki, mai basira ta ilimi, kuma salihi nagartaccen bawan Allah. Alhamdulillahi, a matakai na karatu na zamani ya tattaka, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku wanda ake kira PhD. To yana a matsayin dakta, ƙwararren masani na harshen Larabci da ilimin addinin Musulunci. Kuma Allah ya karrama shi ya zama daga cikin jerin waɗanda suka ja mun baƙi a karatun Kitabu Shifa a makarantar Ashifa ta gidan Ƙadiriya, wacce na fara ta da danƙawar Amirul Jeshi tun a shekarar 1990, 1990, wanda wannan karatu da muka yi na bana shine karatu na shekara ta 35 ina gabatarwa. Na shekara 6 ina gabatar da wannan karatu a rayuwar Amirul Jeshi. Yana zaune a daura da ni, yana zaune a kan kujera, ina zaune a ƙasa da shi, ina gabatar da karatun tsawon shekara 6. Wanda ya fara jamun baƙi a wannan makaranta mai albarka shine yayanmu Malam Bazullahi Shehul Halka, ɗan Shehu Muhammadu Bashir Kabara, wanda shi Shehu Muhammadu Bashir Kabara shine farkon wanda ya ja malam baƙin karatun Ashfa a makarantar Ashfa ta gidan Ƙadiriya. Bayan Allah ya masa rasuwa kuma malam ya khallafar da ɗansa Bazullahi Muhammadu Bashir Shehul Halka na da'irar Kabara, ya zama shi ya ci gaba da ja Aminu Jeshi karatu a wannan makaranta mai albarka. To kuma ya ci gaba da ja malam har zuwa lokacin da Allah ya karɓi malam. Kuma kafin Allah ya karɓi malam ɗin, da malam ya danƙa min karatun, ya zama ya ci gaba da ja min karatu. Allah bai nufe shi da nisan kwana ba, bayan 'yan shekaru a bayan wafatin malam, shi ma ya risku zuwa ga gidan tsira. Ƙaninsa Malam Jazuli ya ci gaba da jan karatu. Bayan wasu shekaru kuma aka samu sauyi, a maimakon Malam Jazuli sai Allah ya kawo mana shi Dr. Abubakar Ibrahim Cigari, Malam ɗan jika, ya zama shi ya cafki wannan ragama ta jan karatun Ashfa, inda muka ci gaba da karatu da shi har zuwa karatun da na bana, wanda ba mu taɓa karatu na gan cikin karsashi da nishaɗi irin karatun bana ba. Ya ƙare rayuwarsa a cikin hidima ga tafarkin Allah, tafarkin Sayyidina Rasulullahi, tun daga sallar asbahi har zuwa sallar isha. A kullum ba shi da aiki illa koyarwa, karantarwa. Tun daga sallar asuba, ana idar da sallar asuba akwai waɗanda za su ɗau karatu, daga nan kuma har zuwa gwargwadon abin da ya sawwaka, kuma a zo kuma ya tafi wajen aiki inda yake koyarwa, inda ya zama zangonsa na ƙarshe inda ya dinga koyarwa shine kwalejin shari'a ta addinin Musulunci ta Aminu Kano, makarantar legal ta nan birnin Kano. A nan yake lakcarin har zuwa ƙarshen rayuwa ta sa. Kuma ana dawowa, amin, Tun daga azahar kuma wasu za su sake zuwa su sake gurfana a gabansa, da la'asar wasu su zo, magariba haka, ba za a dasa aya ba sai an yi sallar isha. Amin. Za ka yi ci gaba da wannan hidima ga addinin Allah, yana koyar da 'ya'yan al'umma, yana tarbiyyantar da su tsawon shekaru har zuwa lokacin da Allah ya karɓe shi. Amin. Ya rasu ya bar 'ya'ya takwas, Allah ya musu albarka, mazansu da matansu. Allah ya yi musu albarka, sai mu ce Allah ya ƙara musu albarka. Alfarman shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ya jibince su, Allah ya kula da su, Allah ya maye mana, Allah kuma ya maye masa. Gudunmuwar da ya bayar ba ta kaita akan bayar da ilimi kurin na zaure da yake a nan zaurensa ba, ba ta kaita akan gudunmuwar da ya bayar har ƙarshen rayuwarsa na wajen jamin karatun Kitabu Shifa ba. Irin duk faɗi tashin da nake na ƙoƙarin farfaɗo da wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya da yaɗa ta da bunƙasa ta birni da ƙauye, inda duk zan sa ƙafa tare da shi muke sawa, inda duk zan kurɗa in shiga yana a tare da ni. Wurare da dama ma inda ni ban samu shiga ba, ko kafin a ce ni na kai ga samun shiga wajensu, to shi ne babban wakili na wanda nake wakiltawa, shi yake zuwa yake wakilta ta, yake gabatar da irin abin da zan gabatar a madadina na shiryawa da koyarwa a ƙarƙashin wannan inuwa ta ɗariƙar Ƙadiriya. Da haka shi ne babban na hannun dama na a wannan gwagwarmaya ta ƙungiyar samarin Ƙadiriya Nasiriya. An yi lokacin da shi ne sakataren ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya, kuma bayan wafatin ɗan uwana shaƙiƙi Al'imam Ali Khawas, shi ya cike mun gurbin Malam Ali Khawas, shi ya zama mataimaki na a tafi da wannan ƙungiya ta samarin Ƙadiriya Nasiriya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sabunta rahma gare su. Bayan su ta yi kyau, sai mu ce Allah ya ƙara kyautata ta, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya zama gatansu. Farman shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Da kuma alhamdulillah, a ɗaya ɓangaren wannan maulidi da muke gabatarwa na bana ya zama a cikin watan Shawwal, wanda shi kuma watan Shawwal shine watan da Allah ya albarkace mu, ya mana babbar baiwa tasa, ya mana babbar ni'ima tasa, shine watan da Allah ya ba mu Maulana Amirul Jeshi. Allah ƙara yadda gare shi. Haka irin wata irin wannan na assasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Fitatul Qadiriyya Annasiriya tun a rayuwar Amirul Jeshi ɗin na kafa kuma na assasa maulidin shi Maulana Amirul Jeshi ɗin. Allah ƙara masa rahama, Allah ƙara masa yarda. Amin. Maulana Amirul Jeshi, wanda yau rabansa da wannan sarari daga lokacin da ya amsa kiran Allah zuwa yanzu an sami shekara 29, shekara 30 ba ɗaya. Amin. An haifi Maulana Aminu Jeshi a wata irin wannan na Shawwal, miladi na Sayyidina Isa shekara ta 1912, wato 1912, ita ce shekarar haihuwar Amiru Jeshi.
Ya rayu tsawon shekara 84, inda Allah ya masa wafati a miladi na Sayyidina Isa shekara ta 1996, 1996. Ya tafi da rayuwarsa baki ɗaya a wajen gwagwarmaya da jihadi wajen iyar da saƙon Allah da inganta tafarkin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, inda ya bayar da babbar gudunmawa a fagen ilimtar da al'ummar musulmi da tarbiyyantar da su irin tarbiyya lafiyayya, ingantacciya, tarbiyya ta Sayyidina Rasulullahi, tarbiyya ta Alƙur'ani, tarbiyya ta Ahlul Baiti, tarbiyya ta sahabbai, tarbiyya ta waliyai. Malam ya fara ba da gudunmawa tun a halin shekaru na samartaka, a inda Maulana Aminu Jeshi yana kan gane samartakarsa, Malam ya dinga bi ƙauye-ƙauye, gari-gari, yana bin lokutan da ake cin kasuwa. A lokutan cin kasuwa haka Malam ya dinga ɗawafi a bayan ƙasar nan, yana baratar daidai mahaɗa da gari yake cin kasuwa, irin yanda kowa yake zuwa ya baza kolinsa ya kawo hajarsa. To haka malam ya dinga bi ƙauye-ƙauye, saƙo-saƙo, lungu-lungu, inda ake cin kasuwa. Shi kuma idan kun kasa hajar duniya, shi kuma sai je ya kasa hajar lahira. Ya amfani amin da wannan dandazo da wannan damfami da al'umma take a wajen cin kasuwa, shi kuma ya girke karagarsa ta wa'azi, ya dinga kiran al'umma zuwa tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, inda malam ya kawo gyara, ya kawo kyakkyawan sauyi wajen inganta furudul aini na al'umma. Babban abin da malam ya mai da hankali a wannan mataki yake gettawa al'umma furudul aini. Ya za a yi tsarki a ilmance ba a jahilce ba, yanda ake yin tsarki a musulunci bisa ilimi ba da ka ba, yanda ake alola, yanda ake yin sallah. To wannan shine babban rukuni da malam ya fara barata, ya kyautata wa al'umma shi, ya inganta mata shi, ya getta mutane yadda suke tsarki, ya getta musu yadda suke alola, ya getta musu yadda suke tsayar da sallah, ya getta musu yadda suke karanta Fatiha a cikin sallah. Wanda mun sani cewa sallah ba za ta inganta ba idan Fatiha ba ta inganta ba. To malam ya taso ya samu al'umma a lokacin, a wannan zamanin ba duk musulmi ya iya karanta Fatiha daidai ba. Ba wai ba iya karanta Fatiha ba, an iya karatun Fatiha amma ba daidai ba. Fatiha da ake karantawa mafi yawancinta amin ba Fatiha ce ba a wajen Allah. Saboda an riga an ragargaji Fatiha, an lalata Fatiha da dalge da kusakurai. Amin. Amir Jeshi ya fara yaƙi a cikin ƙasar Hausa, ya fara gwagwarmaya da al'ummar musulmi a kan su kyautata yadda suke karanta suratul Fatiha saboda sallah ta inganta. Ya yi gwagwarmaya wajen kafa makarantu saboda ilmantarwa da tarbiyyantarwa ga 'ya'yan musulmi. Ya fara bayar da gudunmawa bayan gudunmawar da yake bayarwa ta zaure, almajirai da suke zuwa same shi a gida akan bozunsa su ɗau karatu. To malam ya fara kuma da wuri malam ya shiga fagen koyarwa a makarantun zamani, makarantun hukuma, inda malam ya fara koyarwa a makarantar firamare ta gidan sarki a matsayin malami mai koyar da addinin musulunci Da harshen Larabci tun a zamanin Turawa. Daga nan malam ya ciru, aka sauya masa wajen aiki bayan ya fara koyarwa a cikin makarantar firamare ta cikin gidan sarki, wacce tana nan har yau ɗinnan. Kuna shiga fadar sarkin Kano, bayan ofisoshi da za ku wuce, wannan makarantar ta firamare ita ce farkon abin da za ku fara cin karo da shi a hannun damanku. To a nan malam ya fara koyarwa, ya koyar da 'ya'yan al'umma. A nan ya fara koyar da yadda ake tsarki, yadda ake wankan farilla, yadda ake alola, yadda ake sallah, yadda zakka take, azumi, hajji. A nan malam ya fara. Daga nan aka yi masa sauyi, ya koma koyarwa a makarantar firamare ta gidan Makama, wacce ita ma tana nan a gaba da fadar sarkin Kano, gidan Makama, wanda a yau ya zama museum. To akwai makaranta wacce take a jikin gidan Makama ɗin, firamare ta gidan Makama, tana nan har zuwa yau ɗin nan. To Amir Jeshi ya koyar a wannan. Amin. Da nan aka sauya masa gurin aiki, aka mayar da malam wato makaranta wacce ake kiranta judicial, wacce mutane sun fi kiranta da judicial ko judicial. A nan malam ya ci gaba da koyarwa, kuma a nan ya daɗa samun dama fiye da damar da ya samu a baya. A waɗancan makarantu duk ya koyar ne a matsayin malam makaranta, amma a nan malam ya je a matsayin shine headmaster makaranta, shine mai tafi da ita, shine mai gudanar da ita. A gurguje, sai da ya ɗaura wannan makaranta daga matakin firamare ya mayar da ita sakandare mai koyar da ilimin addinin musulunci da harshen Larabci, sannan ya sake assasa wata firamaren duka dai a ƙarƙashin inuwar gwamnatin lardin Kano ta wannan lokaci. Ba gwamnatin jihar Kano ba ce a wannan lokaci, gwamnatin NA ce, lardin Kano ne a lokacin, wato jiha kuma jihar Arewa ce baki ɗaya. A nan malam ya kafa Asasul Islam. Bayan ya kafa Asasul Islam, wannan duk a ƙarƙashin hukumar NA ne, kuma malam ya asasa wato makarantar wato Durusul Islamil Aliya, Madrasatu Durusul Islami Al'aliya, shi ne aka musanta da Aliya, makarantar Aliya ta Shahuci. Daga judiciary mai da ita makarantar Durusul Islami Al'aliya, kuma a madadin ita judicial ya kafa Asasin Islam. Daga nan kuma ya kafa makarantarsa sananniya ta Ma'ahaduddin, tun daga masallacinsa na Magangara har zuwa wato bagiran makarantar na dindindin wanda yake a nan unguwar Gwale. Kuma daga nan malam ya ciru ya sake asasa ta makarantar da sunan Kulliyatu Turasil Islam a Goron Dutse, wanda ya fara asasa ta ita ma a nan Gwale. Daga baya kuma aka koma da makaranta zuwa makaranta wanda take a yau, wato a Goron Dutse. Malam ya bar duniya yana da burin bayan duk wannan makarantu da ya assasa, wanda waɗannan duk shi ne ya assasa su shi da kansa. In kana maganar makarantun da ya umarci almajiransa kuma, waɗannan sai dai ka lissafa su da dubunnai a faɗin ƙasar Hausa, ko ka ce a faɗin wannan ƙasa ta Najeriya da ma yammacin Afirka baki ɗaya. Amin. To malam ya bar duniya yana da burin ya assasa al'ummar musulmi, musamman nan arewacin Najeriya, ko mu ce gaba ɗayan Najeriya, jami'a Islamiyya bahta. Ya yi makaranta a matakin firamare, ya yi makaranta a matakin sakandare. To ya bar duniya yana da burin kuma ya assasa makaranta wacce take a matakin university, wato Islamic University, zallar makarantar jami'a mai koyar da tsantsar ilimai na addinin musulunci da harshen Larabci, daidai da tarbiyya Da tsari da adabu na addinin musulunci da koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Muna fata Allah cika wannan buri na Aminu Jeshi a zama a hannunmu, Allah ya asasa wannan jami'a Islamiyya ba ta alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Gaba ɗayan rukunan addinin musulunci, malam ya yi gwagwarmaya, ya yi jihadi wajen tsarewa al'ummar musulmi su tun da kan ilimin tauhidi. Ya bayar da gudunmawa ce a zamaninsa babu wani malami wanda ya bayar da gudunmawar da ya bayar wajen yaɗa ilimin tauhidi, inda ya zaunar da almajiransa, ya tirsasa su, ya lazumta musu koyon wannan ilimi wanda shine rukuni na farko a cikin rukunan addinin musulunci. Ya yi littattafai, wasu a larabci, wasu a Hausa, wasu a waƙe, wasu a salo na zube a fannin ilimin tauhidi. Amin. Ƙasidu iri-iri wanda malam Yesu a fannin ilimin tauhidi. In ka ɗauko sallah, a nan ma haka malam ya gwagwarmaya wacce babu wani malami a zamaninsa da ya bayar da gudunmawa wajen kyautata da inganta yadda al'ummar musulmi za su yi sallah irin yadda Allah ya saukar wa Sayyidina Rasulullahi kamar Amir Jeshi. Malam ya zo ya samu a zamaninsa sallah ana koyar da ita ne kurin akan warƙa, ɗalibi ko almajiri ya jawo malami ya fassara masa. Amma shi ita koyarwa Amir Jeshi ta bambanta da koyarwa dukkanin sauran malamai sa'o'insa da ma da dama da waɗanda suka gabace shi. Shi malam a tasa koyarwa, in ya tashi duk al'amari na addini, duk abin da ya shafi ibada, in malam zai koyar da shi, ba ban gishiri in ba kaman da yake ka jawo baƙi ya fassara maka, kai ka ja masa larabci ya gaya maka ma'anar da Hausa ba. Ba haka malam yake koyar da addini ba. A aikace, practical, abin da kuke cewa practical, haka malam yake koyar da addini. In babin tsarki aka zo, malam zai wasafta ya ya kamata musulmi ya yi tsarki. In alola aka zo, malam zai sa a kawo ruwa, a aikace malam ya gwada ya yi alola, kowa ya gani, sannan ya dinga tasa, kai tashi ka yi irin yadda ka ga nayi, a tashi wannan gaba ɗaya ba za ku bar gabansa ba sai kowa ya naƙalci irin yadda ake yin alola daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Amin. Amin. Haka idan wankan farilla ne, Amir Jeshi sai ya kwaikwaita irin yanda ya wasafta a aikace irin yanda musulmi zai wankan farilla. Duk da ba mu da lokaci, amma wataƙila na haka ya ta muku da wata hikaya mai ban sha'awa. A irin wannan salon na Amir Jeshi, a lokacin da aka yi mana yake koyar da addini a makarantar gidan makama, malam ya dinga koyar da ɗalibansa ya ake wankan farilla, shine wanda kuke cewa wankan janaba, to shi ake cewa wankan farilla. A aikace ya ake yi, ya ake yin tsarki, ya ake yin alola. Sai bai ankara wata rana kurin sai ga ƙara an kai ƙarar malam gaban sarkin Kano Abdullahi Bayero. Wasu iyayen yara akan me suka kai ƙarar malam? Suka kai ƙarar malam akan cewa ai malam yana koya wa 'ya'yansu fitsara. Sarkin Kano ya ta zama ita wace irin fitsara yake koya wa 'ya'yanku? Ka ce ai yana koya musu yadda ake tsarki, yana koya musu wankan janaba. Ku ji duhun kai irin na wannan zamani wanda ma ya fito a cikinsa. Wai koyar da wankan farilla shine koya fitsara.
Sarkin Kano ya ce wannan ita ce fitsarar da yake koyawa? Suka ce i. Ya ce to shi kenan, daga yau ku kwashe 'ya'yanku. Shi kuma Sarki Bayero ya ce to ni kuma wannan fitsarar ni kuma ina so a koya wa 'ya'yana ita. Ya ce ni wannan fitsara da kuke cewa fitsara yake koya 'ya'yanku, ce Allah shi masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Ya ce kuma daga yau an kun ɗauke duk wanda baya so a koya ɗansa irin wannan fitsarar to ya ɗauke ɗan nasa. Ce amma ni kuma daga yau ni kuma ‘'ya'yana sun zama ɗalibansa. Daga nan mai martaba marigayi Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya haɗa dukkanin ‘'ya'yansa Bayarawa ya gurfanar da su a gaban Aminu Jeshi, suka zama almajiran malam. Daga yanzu a ƙasar nan ‘'ya'yan Sarkin Kano Bayero ba duk malami ya iya alwala irin yadda suka iya ta ba, ba duk malami ya iya tsarki irin yadda 'ya'yan Sarkin Kano Bayero suka iya ba, ba duk malami ya iya sallah irin yadda 'ya'yan Sarkin Kano Bayero suka iya sallah ba. Saboda shi daga wannan ƙarar da aka kai sai ya tsintuwa, sai a shaka malam yake koyar da addinin na gaba ɗayan 'ya'yansa ya tura su suka zama ɗaliban malam. Amin. Hatta ginin masallacin malam na farko, masallacin Magangara, lokacin da za a yi suna ɗaliban malam ɗin, haka Sarkin Kano Bayero ya sa gaba ɗayansu, su Sarkin Kano Ado, su sauran 'yan uwansa, dukkanin Bayarawan nan 'ya'yan Sarkin Kano Bayero gaba ɗayansu da su aka gina masallacin malam. Su suke ɗaukan ƙasa a ka, suna ɗaukan tubali, da su aka dinga kwaɓa 'ya'yan Sarkin Kano Bayero, da su aka dinga duk kwaɓar da aka yi na ginin masallacin Magangara da su aka yi, tubalan da aka dinga ɗauka ana miƙawa da su aka dinga miƙawa. Amin. Amin. To, a taƙaice in zan mulmule irin gudunmawa da Aminu Jeshi ya bayar a zamaninsa shine ya tsare wa musulmi kuma har zuwa yau ɗin nan wannan jihadin da malam ya yi a ƙarƙashin inuwarsa muke. Shehu Usman ya zo ya yi jihadi a nasa zamanin, ya sabunta addini, ya inganta addini gwargwadon abin da Allah ya nufe shi da hidimtawa Allah da hidimtawa tafarkin manzon Allah. Aminu Jeshi shi ma ya kamanta, duk da bai ɗaura tutar yaƙi ba, bai zub da jinin kowa ba, bai kashe kowa ba, bai yakushi kowa ba, amma ya yi amfani da kan sakalin ilimi, ya yi amfani da takobin ilimi da kuma basira da Allah ya bashi, ya inganta addinin musulunci a zamaninsa, ya kuma gare ya kare lafiyan addinin musulunci, ingantacciyar koyarwa ta addinin musulunci. Albarkacin gwagwarmayar Aminu Jeshi a yau ya zama musulmin ƙasar nan suke cin nama na halaliya irin yadda Allah ya wasabta yadda yake so a tsarkake nama, a tsaftace shi, a getta shi. In za a yanka dabba ga yadda za a yanka ta irin yadda aka saukar wa manzon Allah, shi kuma ya koyar da al'umma. To Aminu Jeshi shi ne ya tsare musulmin ƙasar nan har zuwa yau ɗin nan ake iya kayar da dabba a yanka ta irin yankar da Allah ya ce a yi mata, ambaci sunan Allah a yayin yankanta. Ba don jihadin Aminu Jeshi ba, da a yanzu musulmin ƙasar nan gaba ɗaya mushe ake ci. Saboda an yi ƙoro gwamnatocin lokacinsa da da'awar wayewa, da da'awar zamananci, kuma da da'awar irin wato baɗalar da ta nashi wasu ƙasashen na musulunci. Da yanzu ƙasashen musulunci da dama mu yanzu naman halal muke ci tsantsa irin yadda aka ci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin haka muke cin nama a yau a Najeriya albarkacin gwagwarmayar Aminu Jeshi. Amma a yau ƙasashen musulunci da dama a haƙiƙar lamari mushe suke ci, ba dabba tsarkakakkiya irin yadda Allah ya ce a tsarkake ta ba. Saboda me? Saboda an shigar da zamananci abu, lantarki ake sawa a mayanka ta zamani, a kaɗa saniya ko sa ko rago, akwai wata bindiga ta lantarki, ita za a caka wa dabba sai ta riga ta wato ta kai Makasar dabba, dabba ta so mu shure-shure, wannan an ƙyale ta ba za ta rayu ba, mutuwa za ta yi. Sannan kuma sai a zo kuma ihu bayan hari, sannan kuma bayan an sumar da ita tana gargara, ranta ya kusan fita, sannan kuma sai a ɗauko wuƙa kuma a makare, sannan kuma sai a ɗauko wuƙa a ce an yanka ta. Wannan hukuncin mauquza kenan. Ita ce Allah ke cewa mauquza. Wajen ambata ba za ta rayu ba. Wannan a musulunce, a ilimin shari'a na addinin musulunci, duk dabba da ta kai irin wannan yanayi wacce in ambata ba za ta rayu ba, to ba za a yanka ta ba. Ko an yanka ta, wannan dabba ba ta tsarkaka ba, a matsayin mushe take. Ba a yanka dabba sai wacce za ta rayu, sai mai rai ake yanka. Wannan abu kuda yanzu ake a mayanka ta zamani, a buge dabba da lantarki ta faɗi tana shure-shuren mutuwa, sannan a bi ta da wuƙa. Wannan mushe ake yankawa ba dabbobi. To Amiru Jeshi shi ya tar wannan aradin a ƙasar nan, ya yaƙi da gwamnatocin ƙasar nan, ya juri duk irin baƙin jini da zai a wajen gwamnatocin ƙasar nan na zamaninsa, ya juri wannan baƙin jinin ya kare mana. An ce ai a Saudiya ma ana yi, ai a Misar ma ana yi, ai a Pakistan ma. Ya ce Alƙur'ani Allah ya saukar mana, manzon Allah Allah aiko mana. Allah bai turo Pakistan ba, bai turo Misra ba, bai turo mana waninsu ba. In ana yi a Istanbul, ana yi a Misra, ana yi a Pakistan, ya ce Alƙur'ani ya ce kar mu yi, haka ba mu yadda a yi ba. Amin. An ba da misali na ƙarshe irin asarin jihadin na Amir Jeshi. Albarkacin jihadi da gwagwarmayar Amir Jeshi ne har zuwa yau ɗin nan Ramadanu Allah ya tsare mana shi a ƙasar nan. Idan wasu sun runguza suna ɗaukan azumi ba a lokacin da Allah ya ce a ɗauka ba, suna ajiye azumi ba a lokacin da Allah ya ce azumi ba, a ajiye azumi ba, amma alhamdulillah irin gwagwarmayar da Amir Jeshi ga ta har yau ta wanzu. Musulmin ƙasar nan kaso mafi yawa na al'ummar musulmi muna nan akan wannan gwadaban. Ba za mu ɗau azumi ba sai mun ga wata gani ingantacce, ba za mu ajiye ba sai mun ga wata gani lafiyayye. Wannan shi ya jawo malaye baƙin jini a masarautun Hausa baki ɗaya, sarakuna zan ba su tafi da Aminu Jeshi. Wannan kuma shi ya kawo farin jinin wasu malamai da suka yi shuhura a ƙasar nan, aka dafa musu, aka agaza musu, aka ƙarfafa lamarinsu. Saboda me? Saboda sun goyi bayan a ruguza wannan rukuni na azumi, a dinga ɗaukan shaidu na zur, a ɗau azumi ba a lokacin da Allah ya ce a ɗauka ba, ajiye azumi ba a lokacin da Allah ya ce a ajiye shi ba. Saboda tsare mana wannan rukunin ya duk baƙin jinin da ya a wajen sarakuna na zamaninsa da kuma gwamnatoci na zamaninsa. Alhamdulillah, har zuwa yau nan muna nan akan wannan gwadabi. Duk da yake hatta a cikin zuriyar malamin a yau ba kowa yake akan wannan ba, amma dai alhamdulillah ni na gode wa Allah. Daidai da iftawar ido ban taɓa zakuɗawa ba daga wannan koyarwa, ban taɓa ja da baya ba daga wannan gwadabe, kuma insha Allah akan haka za mu gaba da Allah. Amin. Daga ina daɗa kira ga al'ummar musulmin ƙasar nan, tafiya ta yi tafiya. Wannan abu da ake yi a ƙasar nan, Allah saka wa mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar da alkhairi, ya yi gwargwadon ikonsa wajen yadda zai getta matsalar ɗaukan azumi da ajiye shi a masarautun Usmaniya na Najeriya da kuma Ƙoƙarin getta lokacin tsayar da idi na sallar layya, sallah babba. Sarkin musulmi za mu yi masa adalci, ya yi gwargwadon ikonsa, amma an fi ƙarfinsa. ‘Yan uwansa sarakuna sun aborance, sun yi taurin kai, sun ƙi binsa akan wannan gyara da ya ƙoƙarin kawowa. Uwa uba kuma malamai da suke kima rauna a Najeriya nan, ba sai na kama sunaye, shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, duk kun san su. Su suka ɗaure wannan ibilicin gindi a ƙasar nan. Kuma shi sarkin musulmi da ya taso akan ƙoƙarin getta wannan ɓarna da sarakuna suke yi tsawon shekaru a ƙasar nan, wannan sarkin musulmin ya zo da ƙoƙarin ya getta, ya komo da lamarin irin yadda Allah ya ce a dinga ɗauka a ranar da Allah ya ce, a dinga ajiyewa a ranar da Allah ya ce. Amma da malaman ƙasar nan da sarakunan ƙasar nan suka yi masa tawaye. In ba ku manta ba, an yi lokacin da a lokacin da ba samu nasarar ture shi gabaran hakan ba, sanda aka fara komo da lamarin za a ɗau azumi a ranar da Allah ya ce a ɗauka ɗin, za ku ji wasu malaman sun fita BBC, sun shiga sun cika kafafen yaɗa labarai da ɓaɓatu. Su kafin ranar da ya ce a ɗau azumin, su sun ba da sanarwa ce cewa su sun ɗau azumi, sun masa tawaye. In aka zo idin haka za su shiga su ta sanarwa suran kaza za su yi nasu idin. Sargashin sun manta da duk ayoyin da suke jawo mana shekaru aru-aru da muke ɗaya akan abin da Allah ya ce ɗin da abin da manzon Allah ya ce, suna ta jawo mana ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. An yi yayin da ulil amrin suka komo kan tafarkin gaskiya, waɗannan ulama usu'i, shaiɗanun malamai, fitowa suka yi musu bore. Kafin su yi sanarwar ɗaukar azumi haka suka dinga ɗaukar azumi, kafin su yi sanarwar ajiye azumi haka suka dinga sa almajiransu suna ajiye azumi. Dukkan san su, ba sai na kama sunansu.
Ƙara lafiya.
Aka yi gwargwadon ikonsa. Allah ya saka masa alkhairi. Allah kuma ƙare masa addu'a. Allah ya ƙarfafe shi irin yadda yanzu suka yi rinjaye da shi, yanzu aka sake komawa ruwa, aka koma gidan jiya. Muna fata Allah ya sake ƙarfafarsa, Allah ya kawo masa waɗanda za su taya shi, su agaza masa, su taimaka masa a tsamo al'ummar musulmin ƙasar nan, a tsare musu alfarmar Ramadanu, a dinga ɗaukar azumi a ranar da Allah ya ce musulmi su ɗauka, a ajiye azumi a ranar da Allah ya ce a ajiye azumi. Amma yanzu an so mu komawa a ɗau azumi a cikin Sha'aban, a ajiye azumi a cikin Ramadan, a sha Ramadan. To matsala ba a cikin ɗaukar azumi a cikin Sha'aban take ba, matsalar ba ta da yawa. Amma inda bala'in yake a cikin ajiye azumin. Ka buɗe baki, ka sha ruwa, ka yi sallah a halin Ramadanu bai ƙare ba. Ka yi wa Allah fito na fito, ka karya alfarmar Ramadanu, wanda duk azumi guda ɗaya saboda wannan alfarma Ubangiji tara ya sa musulmi, duk musulmin da ya gangancin ya karya masa alfarmar Ramadanu ƙwaya ɗaya, sai ya yi kafara ta azumin wata 2, azumin kwana 60 a jere a madadin kowane Ramadanu guda ɗaya, sai ka rama shi kuma sai ka yi masa kafara ta kwana 61, wato ta kwana 60. In mun haɗa ga ramuwa ta kwana ɗaya ga kafara ta kwana 60, 61 kenan. Duk wanda ya sallah a ranar da Ramadanu bai ƙare ba, ya aiki da shaida ta zur, ya buɗe bakinsa, wanda kwana ɗaya ne, in ya yi yawa kwana 2, garajen me ake yi? Kwana ɗaya ne rak kamar banan nan.
Yanzu abin da ya rage ya zama an ajiye Ramadanin a inda Allah ya ce ajiye shi, kwana ɗaya ne rak. Kuka fi kowa yunwa a duniya, kuka kowa haɗama. Wata yunwa ce wannan za ta sa ku Ramadanu saura kwana ɗaya rak ya ƙare ku kasa haƙura, ku kasa jurewa, ku cika sa wa Allah rukuninsa da ya ajiye muku. To duk wanda ya sallah ranar Lahadi akwai ramuwa a kansa da kuma kafara, sai ka yi azumi kwana 61. Saboda Lahadi Ramadani ne ingatacce, Ramadani ne tabbatacce, ba daidai da kurin ƙa'idoji da dokokin shari'a ta addinin musulunci ba, hatta a zamanance, a ilimin kimiyya, a falakance, wannan Lahadin ta Ramadani ce, ba ta Shawwal ba ce. Hatta malaman kimiyya abinda suka tabbatar kenan, malaman falaki abinda suka tabbatar kenan. Duk wanda ya da'awar ganin wata a ranar Asabar maƙaryaci ne, shaida ne na so. Maƙaryaci ne da ya cuci al'umma, ya cuci addini. Daga ina daɗa amfani da wannan dama, ina kira da ƙarfar murya ga mai alfarma sarkin musulmi, wannan ɗamarar da ya ciyo a farkon hawansa karagarsa da Allah ya kawo shi, ita ce tafarkin gaskiya. Ina kira ga sarkin musulmi, ko gaba ɗayan sarakunan arewacin Najeriya za su yi masa tawaye, idan masarautar Sokoto ita kaɗai za ta rage wa musulmi ta tashi da azumi a ranar da Allah yake son a tashi da shi, ta ajiye azumi a ranar da Allah yake so ajiye azumi. Sarkin musulmi kar ya ji tsoron sauran sarakuna, kar ya ji shayinsu, ya tsaya akan wannan tafarki, ya ba Allah, ya yi biyayya ga Allah, ya biyayya ga manzon Allah. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wanda duk zai masa tawaye akan wannan ya masa, mu sauran al'ummar musulmi na Najeriya muna tare da shi, muna bayansa. Duk wani shakiyin da yake naɗa rawani yake ɗaure wannan ƙaryar gindi, in sun kai su 1000 suke ƙoƙarin su yi masa tawaye akan wannan, su bijire masa, ya ba Allah su ya musu tawaye. In suka yi masa tawaye kuma, duk sarkin da yawa sarkin musulmi tawaye akan wannan, duk malamin da yawa sarkin musulmi tawaye akan ƙoƙarin gyatta lamarin Ramadanu, ɗaukarsa da ajiye shi, ba sarkin musulmi suka yi wa tawaye ba, Allah da manzon Allah suka yi wa tawaye. Daga ina kira da ƙarfar murya ga mai alfarma sarkin musulmi ya ƙoƙari wannan tafarkin da ya kamo a farkon hawansa ya komo a kansa. Kar ya sanar da tsayuwar Ramadanu sai bayan an tabbatar da ingantaccen gani, tabbataccen gani. Kar ya sanar da ajiye Ramadanu sai bayan an samu tabbatar ingantaccen gani lafiyayye na gaskiya. Kai ya ji shayin kowa, ya ji shayin mahaliccinsa, wanda ko ba daɗe ko ba jima kowa sai ya ji ya gurfana a gabansa, sai an haɗu da shi. Ya ji tsoron gurfanarsa a gaban ahkamul hakimiyya, ya ji tsoron haɗuwarsa da rabbul alamina, wanda ba jimawa ba zai haɗu da shi, za mu haɗu da shi. To alhamdulillah, mu mun gode wa Allah. Idan shugabanni sun tsare mana wannan alfarma ta wannan rukuni na addininmu, sun umarce mu ɗau azumi a daidai da lokacin da Allah ya umarce mu ɗauka, za mu bi su. In mun bi su muka ɗauka, ba su muka bi ba, Allah muka bi. In shugabanni suka saki umarnin Allah, suka bi ibilici da shaidanci da san ransu, suka ba da umarnin a ɗau azumi ko ajiye shi ba a lokacin da Allah ya ce a ɗauka ba, ba a lokacin da Allah ya ce a ajiye ba, za mu ba Allah, za mu saba musu. La ta'ata li makhluqin Ma'asiyatul khaliqi. Kuma akan wannan mas'ala shirye muke, ba su malaman Najeriya ba, in daga Saudiya ma za su ɗebo su yo gayya a zo a zauna a yi zube ban ƙwarya ta akan wani matsalar ta lamarin wata a Najeriya. Abin ma da nake daɗa haska shi mai alfarma sarkin musulmi kenan, waɗannan fitinannun malaman da suke masa tawaye, suke masa boran, ya tattaro su ya haɗa mu da su. A kawo shi duk malamin da yake da ja akan wannan lamari, akan wannan gyara da sarkin musulmi yake so yayi akan lamarin ɗaukan azumi da sauke azumi. Su dinga sa ana buga mutane bindiga a tashi da azumi ba lokacin da Allah ya ce a tashi da shi ba, ko a sauke ba lokacin da Allah ya ce a sauke ba. Shikenan in an ji shi ba a layin malamai yake ba, to muna sanar da mai alfarma sarki musulmi, kana da malamai lafiyayyu, dakaru, masana addinin musulunci a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, waɗanda har zuwa yau ɗinnan suna nan akan wannan tafarkin na Allah, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wani shaki da yake ɗaure wannan ƙaryar gindi za a yi fata-fata da shi in aka zo aka zube ban ƙarya ta. Komai tudun rawanin malami za a mayar da shi tunkuza a ran da aka zo na akan wannan matsala ta azumi. Abu ne wanda aka gine shi ba akan ilimi ba, ba akan addini ba, akan shaidanci da iblici aka gine shi, akan jahilci aka gine shi. Matsala bayyananniya, Allah ya ce in an gani a ɗauka, in an gani a sauke. Kurin sai a dinga ba wasu shakiyan mutane dama, ba su gani ba sai su girba mutane ƙarya su ce sun gani. A ɗauka su ce sun gani, su girba ƙarya, a sake saukewa.
Allah ya saka da alkhairi.
A shigo da mu cikin lamarin, duk shakin da ya zo ya ce ya ga wata, a haɗa mu da shi. Ko a wajen ɗauka ko a wajen saukewa. Ina taya wa 'yan uwanmu musulmi, al'ummar musulmi na ƙauyuka a faɗin ƙasar Hausa a Najeriya. Ina jinjina al'ummar musulmi na ƙauyuka da ƙananan hukumomi a faɗin Najeriya. Ina jinjinawa malaman Alƙur'ani, masu tsangayu, masu makarantun allo. Ina jinjina musu birni da ƙauye. Gaba ɗayan al'ummar musulmi waɗanda suke zaune a karkara da al'ummar musulmi masu hidima ga Alƙur'ani, almajirai da hafizai, alarammomi, ba su taɓa sauka daga wannan koyarwar ta Allah ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda su kowane wata a kullum suna bibiyar kowane wata, ba sai Ramadan ya zo za a yi musu runto ba. A kullum suna ganin abin su yaushe ya tsaya. In ya ƙare sun ga yaushe wannan watan ya ƙare, sabon wata yaushe ya kama. Shi yasa ba wanda zai kawo mutanen ƙauye wannan ruɗin, ba kuma wanda zai kawo malaman tsangaya wannan ruɗin. Saboda inda duk suke tare da almajiransu, da idansu suke ganin wata, su ga sabon wata, su ga kuma ƙarewarsa, su ga wani sabon watan shi ma in ya sake tsayawa. To Allah ya ƙara mana sabati da tabbata akan wannan gwadabe na Allah na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Maulana Amir Jaishi, wanda ya ɗanɗani akan tsarewa musulmi wannan rukuni, ba abin da malam bai ɗanɗana ba, ba irin tsangwamar da ba a nuna wa malam ba, ba irin takurawar da ba a yi wa malam ba. Shi yasa malam har ya bar duniya ba shi da gata, ba shi da galihu. Duk waɗansu waɗanda za ka ce su wane ne a ƙasar nan ba sa tare da malam, ba saboda yana Ƙadiriya suka juya masa baya ba. Dalilan suna da yawa. Saboda ya hana Wahabiya ta miƙe ƙafarta a Najeriya, saboda ya kare alfarmar manzan Allah, ya hana arena manzan Allah, ya hana a keta alfarmar manzan Allah, sannan kuma ya hana a keta alfarmar Ramadanu.
Ya kuma hana a sa musulmin ƙasar nan su dinga cin mushe a mayankun ƙasar nan. Wannan shine baƙin jininsu. Amin. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ƙara masa kusanci da karamar lahira, Allah ba mu albarkacinsa, Allah ya maimaita mana wannan majalisi, Allah ya karɓa da gare mu wannan babban jigo da muka yi rashin sa a wannan tafiya ta hidimar manzon Allah sallallahu alaihi sallama da hidimar wannan tuta ta Shehu Abdulkadir, Dr. Malam Abubakar Ibrahim Cigari, Malam ɗan Jika. Allah ya sabunta rahama gare shi, Allah ya sa jannatul firdausi makoma gare shi. Ina kuma godiya ga 'yan uwa waɗanda duk suka bayar da gudunmawa ga wannan bawan Allah ko iyalansa ko ta addu'a. Wanda ya gaji ya kama hanya tafi, ba mu tsare shi ba. Wasu masa sauka alƙur'ani, wasu dala'il khairati, wasu tahlilatu, wasu qul huwallahu, kowa yayi gwargwadon ikonsa. To Allah ya saka kowa da alkhairi. Wasu masoyan sun aike da gudunmawa ta abinci, ta abin batarwa ga iyalinsa. To Allah ya san kowa, ya san abin da kowa ya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah jibinci bayansa, Allah kula da su, Allah ya zama gatansu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To zan ɗasa aya a nan. Akwai abin da ya rage na ƙudurta aure-aure da za a yi da kuma sauka da za a gabatar a gurguje a taƙaice, sannan sai mai addu'a. In mun yi addu'a ne sai ku min afuwa, har yanzu a cikin makoki nake, ba zan wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan Maulana Amirul Jeshi Dr. Malam Abubakar, Allah ya albarkaci zuriyarsa, Allah ya haskaka kabarinsa, abinda aka gabatar Allah ya saka masa a mizani, albarkacin shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Insha Allah, kamar yadda malam aka faɗa, abin da ya rage shine ɗaurin aure da kuma darasu na saukar karatun Alƙur'ani. To wakilan amarya, oki waliyan amarya da wakilan ango, in suna kusa su ƙara so domin a tabbatar da wannan al'amura da suka rage. Ɗaurin auren za a fara gabatarwa, daga shi kuma sai darasin karatun Alƙur'ani.
Ku yi haƙuri ku tashi, a ɗan tashi a bawa masu.